Bismillahi Rahmanir Rahim. Lokaci kashi na 44. Haka ne ma, ta amsa tunaninta a fili tare da sakarwa kanta lallausan murmushi. A zuciyarta take jin yadda ƙaunar Ikilas ɗin wanda take kira da Iki a yangance tana ƙara tumbatsa. Bala'in son shi take, kishin shi take na bala'i kamar wani mijinta na aure. Ta tare gaba ta tare baya a cikin zuciyarsa. Shi ma da yake ɗan alƙawari ne, a gabanta da bayan idanunta ita ɗin ce dai, ita ƙwallin ƙwal. Sun shirya nan da shekaru 2 masu zuwa za su yi aure. A lokacin ita da shi duk sun gama karatu sun fara aiki. Za su yi aurensu hankali kwance a yadda ta gama tsarawa. Duk da dai a yanzu duk wata mu'amala ta auratayya ita take gudana a tsakaninsu. A mafi yawancin lokuta, cikin 'yan kwanaki idan tana buƙatarsa, ta fi zuwa da shi gidan momi, inda take da ɗaki guda a matsayin nata. Saɓanin ɗakunan hotel da ta fi kama musu a baya. Ko da ta shiga cikin falon, rarraba idanu ta fara yi don ganin inda za ta hango Iki a zaune yana jiran ƙarasowarta. Amma wani abin mamaki shine babu shi, sai 'yan mata uku da suke zaune da 'yan ɓangalolin riguna a jikinsu suna buga lido. Ga kwalaben lemo nan birjika ajiye a teburin kusa da su. Zuri, ina Iki? Ta tambayi ɗaya daga cikin 'yan matan da suke buga lidon, har lokacin yanayin mamakin rashin ganinsa a falon bai bar fuskata ba. Firgigi suka yi duk su uku, da alamun ma ba su san da shigowarta ba, sai da suka ji muryarta a tsakiyar kansu kamar daga sama. Iye, na'am, Anta Amina kin dawo ne? Dama ba kwana zaki a can ba? Zuri ta yi maganganu a daburce, sai kuma suka fara kallon kallo a tsakaninsu, alamun rashin gaskiya ƙarara a fuskokinsu. Ba ta fahimci komai daga yanayinsu ba, domin ita kanta ba a nutse take ba. Da haka ta sake maimaita tambayarta ta farko bayan ta amsa ɗaya daga cikin tambayoyin Zurin. Eh, na dawo, ina Iki? Na gama shi ɗinsa a waje. Anta Amina wallahi baya nan, ki duba shi a tsakar gida. Tun da ya shigo ya tambayi ina kike muka ce mishi ba nan ya fita. Mu mun zata ma ya wuce. Ƙila ya zagaya ta bayan gadin yana jiran ki. Ɗaya daga cikin 'yan matan ta faɗa kan a gaggauce ta ma kafin Zuri ta amsa. Ok, ta amsa a taƙaice. Har ta kama hanyar fita daga cikin falon don zuwa gadin ta duba shi, sai kuma ta canza shawara. Cikin falon ta koma. Ba ta sake kallon 'yan matan da suka miƙe a firgice suna kallon ta ba ganin ta fasa fita. Kai tsaye ta nufi hanyar da za ta sada ta da ɗakin da yake a matsayin nata. Gara in watsa ruwa ko na ɗan ji dama-dama. Duk inda Iki ya shiga a faɗin gidan nan ba zai ɓace min ba. Magana da ta yi a zuciyarta kenan. Har ta gifta ɗakin da ke kusa da nata wanda yake mallakin na momi ne da take baccin rana a ciki. Sai kuma ta da sannu a hankali ta tsaya a saitin ƙofar. Jin kamar ana biye da ita a baya sa ta waiwaya. ‘Yan matan nan ne da ta bari a falo, suka biyo bayan da suna kallon ta idanunsu a warwaje. A tsorace ɗaya daga cikin ‘yan matan ta fara cewa Anta Amina. Da sauri ta ɗaga mata hannu alamar dakatarwa. Kanta ta kara a jikin ƙofa tana sauraron sautin sambatun da ke fita daga muryar da ko giyar wake ta sha ba za ta taɓa ɓace mata a cikin ƙwaƙwalwarta ba. Kirjinta ya buga daram. Tsananin firgici ya sa bata san sa'a da ta saki jakan hannunta zuwa ƙasa ba, duk da kyakkyawar riƙon da ta yi mata saboda maƙudan kuɗaɗen da ke ciki. Ba tare da wani jinkiri ba ta buɗe ƙofar ɗakin a haukace ta shiga, don ganewa idanunta zahirin abin da kunnuwanta suka jiyo mata sama-sama ba tare da neman izini ba. Mummunan ganin da ta yi wanda bata taɓa tsammani ba, shi yasa idanunta rufewa ruf. Sai kuma a dabirce ta ba abin da idanun nata suka gani baya tare da ƙwalla wata irin gigitacciyar ihu wadda ta ratsa lungu da saƙo na cikin ƙaton gidan. Wannan ihu nata shi ya da su daga nisan duniya da suka afka ba sa ji ba sa gani, sai kawunansu da nishaɗin zuciyarsu kaɗai. Tsoro da firgicin da suka shiga su biyun, kamar ma ya ninninka wanda ita da ta gansa ta shiga. Da wani irin bala'in sauri Iki ya zare jikinsa daga na momi, ya yi wani irin wawan tsalle, sai ga shi a ƙofar bayan da ke cikin ɗakin. Ai kuwa bai tsaya wata wata bai afka cikin bayan da bala'in gudu, haɗi da danno ƙofar da ƙarfi ya murza mukulli. Ita kuwa momi, da fari ta ma rasa abin da za ta yi, saboda tsananin ɗimauciya da firgicin da zuciyarta ta shiga. Domin ta fi kowa sanin irin yadda Amina take masifar son Iki da matsanancin kishinsa da take. Wani tunani da ya ɗasa a zuciyarta kuma ya sa ta yi niyyar gyagijewa, ta watsar da firgicin ta hanyar gwada Amina salansa na tsofaffin 'yan bariki da suka ga jiya suka ga yau kuma har gobe ana kan damawa da su. Da saurin gaske ta miƙe zaune daga kwancen da take, ta ɗaga hannu biyu sama alamar sallamawa tana kallon yadda Amina take tunkaro ta, hannayenta biyu nan naɗe a baya, idanuwanta jawur kamar an watsa mata barkono a ciki.
Amina, ɗif, sautin magana da ta fara ta tsaya cak, sakamakon jin saukar wani abu a bazata mai tsinin gaske da bala'in kaifi ya huda ƙirjinta a guje ya ciki daidai saitin ƙahon zuciyarta. Wani azababban zafi da raɗaɗi da ya ratsa ta, ya sa lokaci ɗaya idanunta suka kaɗa suka yi jawur. A wahalce ta ɗago da idanunta tana kallon saitin hannun Amina da ke riƙe da wata sabuwar wuƙa wadda ita da kanta ta ɗauko ta a kicin bayan ta zuba Iki kayan marmari a cikin wani ɗan madaidaicin faranti ta kai mashi har ɗakin da ta sauke shi. Babban kuskuren da ta tafka shi ne, ko da suka gama ciyayyar kayan marmarin ta hanyar bani in baka kamar wasu masoya na gasken gaske, sai bata kwashe komai ta mai da su kicin ba. Tattare komai ta ajiye a gefe ɗaya suka fara wasannin banza da taɓa-taɓa tsakaninsu. Har zuwa sanda komai yakan kama, suka afka a nisan duniya da suka shagalta a ciki, har ba su ji ƙaran kiran waya da Amina ta wa Iki har guda biyu ba. Wasu zafafan hawaye na tsananin azaba suka silalo daga idanun Big Aunty, wacce juyin zamani ya sa ta mai da sunanta zuwa Momi a gurin sabbin ƙyanƙyasa 'yan matan da suka zama hanyar shigowar kuɗaɗenta. Momi, ni zaki ciwo amana? Amina ta tambaye ta da wata iriyar murya kamar ba tata ba, tana sake danna wuƙar tare da murzata yadda za ta yi daga-daga da sassan zuciyar Momi. Irin wannan hukunci shine sakamakon duk wata maciyar amana. Kin karɓi naki, saura shi binsirin yanzu zai karɓi kasansa bayan na tabbatar da na dagargaza zuciyarki. Tsananin azaba da raɗaɗin fitar rai ya sa Momi ta kasa magana. Sai wani irin kakari da gurnani take yi irin na azabar fitar rai. Ga wasu ƙananan hawaye da suke gangarowa daga gefe da gefen idanunta. A wannan ɗan tsakanin lokacin da mala'ikun mutuwa ke ƙoƙarin zare ranta, kamar a faifan bidiyo haka take kallon duk irin munanan abubuwan da ta aikata a cikin rayuwarta suna wucewa ɗaya bayan ɗaya. Amina, kin kashe ni. Su ne kalmomi biyu da suka zama na ƙarshe da ta samu nasarar furta da kyar a maimakon kalmar shahada. Daga haka ɗib, mala'ikan mutuwa ya zare ranta daga gangar jikinta. Duk da haka Amina bata zare wuƙar ba, sai da a karan kanta ta tabbatar da rai ya bar gangar jikin Momi. Sannan ta zare wuƙar da gudu ta nufi ƙofar bayan da Iki ya shiga. Ta fara murɗa hannun ƙofar da nufin buɗewa tana sambatin ya buɗe ya karɓi sakamakon shi, kamar yadda tsohuwar kilaki ta karɓi nata. Duk wannan abin da yake faruwa, su Zuri suna tsaye a bakin ƙofa suna kallon komai, idanuwansu aure waje, hannayensu bibbiyu ɗore akan kawunansu, fuskokinsu da matsanancin tashin hankali. Lokacin da Amina ta shammaci Momi ta caka mata wuƙar nan, a tsorace Amina ta buɗe baki za ta yanka ihu, da saurin gaske Sholi ta toshe mata baki da ƙarfin gaske. A kan idanuwansu ta yi ta murza wuƙan nan, duk sun ji maganganun da take yi, har Momi ta garzaya barzahu. Ganin ta nufi ƙofar bayin da Iki ya shiga da irin maganganun da take faɗa babu alamun wasa a fuskarta. Ya sa cikin sauri Sholi da ta kasance mai ɗan shekaru fiye da Zuri da Biba ta janye hannayensu suka gudu suka fice daga ɗakin. Ba su ko tsaya neman sutura ta mutunci ba, suka fice daga falon a guje suka nufi hanyar fita daga gidan. Har suka buɗe gate suka fita ba su ga mai gadi ba. Sun ɗan fara nisa da gidan suka hange shi ya fito daga masallaci, yana ta sauri ya koma gidan. Dan ya san ka'idar Momi na tsana ya tafi sallah ya bar gate a buɗe babu kowa a gurin. Kai tsaye gurinsa suka nufa, jikinsu na rawa kamar an kaɗa musu ganga. Baba mai gadi, ina zaka je? Na rantse da Allah kai ta kanka ka ceci rayuwarka. Yau gidan Momi babu lafiya. Ga Amina can ta cika Momi wuƙa a ƙahon zuciya, tana ta murza wuƙar. Bata zare ba sai da Momi ta daina motsi. Yanzu haka tana can tana bubbuga ƙofar bayin da Iki yake ciki, tana ihun ya fito shi ma ta kashe shi. Mu kan mun yi ta kanmu. Sholi na gama faɗa mai gadi haka, suka sake fallewa a guje suna gudun ceton rai. Babban burinsu su yi nisa sosai da unguwar, don ma kafin Amina ta kashe Ikilas ta dawo kansu. Su da tun farko suka ɓoye mata gaskiyar abin da ke faruwa. Aiko mai gadi shi ma nan take ranta a nakare. Duk yadda hankalinsa ke kan gidan saboda 'yan kuɗaɗensa da suturarsa da ke cikin ɗakinsa, yana tsoron komawa ajali ya ritsa da shi. Abin da ba su sani ba shine, duk waɗannan maganganun da suke faɗa mai gadi, sun faɗa ne a kunnen wasu matasan dattijai da gidansu ke makwabtaka da na Momi. Kuma dama sun daɗe suna takaici da baƙin cikin irin yadda gidan Momi ya zama matattarar karuwai manya da ƙanana. Sun daɗe suna kai shunan gidan ga hukuma, amma saboda ɗaurin gindin da Momi take da shi na manyan masu kuɗi da 'yan siyasa, don kafin bincike ya nisa ake watsar da kes ɗin. A yanzu da suka ji maganar har ta kai ga yin kisa a cikin gidan, kuma ba kowa aka kashe ba face mamallakiyar gidan, har ana ƙoƙarin sake kashe wani. Ba su ɓata lokaci gurin kiran lambar 'yan sanda ba. Cikakken kwatancen gidan suka ba 'yan sanda, sannan suka je ƙofar gidan da matasan layi suka yi dako. Dan kar wacce ake tuhuma ta gama aikata ɓarnar ta fito ta gudu ba tare da an sani ba.
A can cikin gida kuwa, a haukace Amina ta ci gaba da bubbuga ƙofar bayan da ƙarfin gaske, tana ihun Iki ya buɗe mata, tun ma kafin ita ta buɗe da kanta. Ta rantse da girman Allah idan ya bari ta buɗe ba tare da shi da kansa ya buɗe mata ba, sai ta yi mishi gunduwa-gunduwa da gaban jikinsa, kamar yadda ake yi wa kaza a maimakon sassauƙan kisa da za ta mishi idan ya buɗe ƙofar salin alin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah na tuba ka yafe ni. Wayyo Allah na, wayyo uwata, wayyo ubana. Na shiga uku na lalace ni Ikhlas. Allah ga bawanka mai yawan saɓan nan, ka cece ni ba don halina ba. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin kalaman da Ikhlas yake ta maimaita a ƙasa-ƙasa a bayi cikin kuka na fitar hankali. Ya yi kashi ya yi fitsari da a tsaye ba tare da ya san yana yi ba. Idan ya yi gaba ya baya, sai ya duka a ƙasa ya sake fashewa da kuka muryar shi ƙasa-ƙasa. Yana tana yadda a kullum mahaifiyar shi take mishi nasihar ya ji tsoron Allah, ya daina amfani da kyawun da Allah ya bashi yana yaudarar 'yan mata a matsayin shi na maraya kuma ɗan talaka tilik. Amma ya sa ƙafa ya shure duk maganganunta. Tana faɗa yana shiga ta kunnen dama yana fita ta kunnen hagu. Kyau da iya ɗaukar wankan da yake da shi, su ne jarin shi. Duk wata ɗawainiyar shi ta duniya 'yan mata ne suke ɗauke mishi, saboda tsananin farin jinin da yake da shi. Haka suke kashe mishi kuɗi kamar me. Sun mai da shi kamar wani ɗan manyan mutane don irin tsadaddiyar rayuwar da yake gudanarwa. A cikin mintuna 13 da ya a ban ɗakin, so 37 yana gwada haura ta 'yan ƙananun wundunan bayan. Sai ya ga abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba cire wando ta ka. Ya haɗa zufa ya yi kashirɓa, kama an sheƙa mashi ruwa a duk jikinsa. Ga kukan da yake, ga majina da hawaye, miyau duk sun yi jiga-jiga da fuskarsa. Ya zuwa wannan lokacin, Amina ta gaji da buga ƙofar daga waje, ta tafi kicin ɗinsa a haukace ta ɗauko taɓarya. Ta zo ta fara buga a ƙofar bayin, do a ƙoƙarinta na ta buɗe ƙofar ta ƙaddamar masa a kowane irin hali. Saboda tsabar tashin hankali da rarrafe ya ƙarasa jikin ƙofar. Tana buga taɓarya, yana sake danna ƙofar da dukkanin ƙarfinsa. Yana wage murya yana kuka yana haɗa ta da girman Allah da na iyayenta ta yi mishi rai. Ya bi Allah ya bi ta, dan Allah ta yafe shi, daga yau zai zama kamar bawa a gare ta, ba zai ƙara gigin cin amanarta ba. Suna wannan bidirin yana roƙonta tana auna mishi zagi ta uwa ta uba, tana rantsuwa ko zai mutu sai ta kashe shi. Kwatsam ba zato ba tsammani sai ga 'yan sanda sun zagaye ta. You are under arrest! Ɗaya daga cikin 'yan sandan wanda da alama shine ogansu ya faɗa da ƙatuwar murya, yana saita ta da bakin bindiga. Cak ta ja ta tsaya tana rarraba idanu a tsakaninsu. Da alamu sai a yanzu ne ta dawo cikin hankalinta. Tsoro da firgici kwance ƙarara akan fuskarta. Sai rarraba idanu take cikin rashin gaskiya. Tana ji tana gani suka makala mata ankwa a hannu. Wuƙar da ta kashe Momi tana gani ogan 'yan sandan ya buɗe hankacif a hannunsa, sannan ya ɗauki wuƙar. Wasu kuma suka nufi gawar Momi suna ɗaukar hotonta. Ikhlas bai buɗe ƙofar ba, sai da ya tabbatar da gaske 'yan sanda ne suka iso. Yana buɗewa zai ruga a guje saboda tsoro, ogan ya daka mishi tsawa. Ba shiri ya tsaya a guri ɗaya yana makyarkyata. Kallo ɗaya za a mishi a gano firgici kwance ƙarara a fuskarsa. A wulaƙance kuma a ƙyamace suka wurga mishi kayan shi ya saka. Bayan 'yan sanda biyu sun tsaya a kan shi da bindiga, ya tsarkake jikinsa sama-sama, saboda duk ya ɗume ɗakin da warin kashin jikinsa. Sannan aka makala mishi ankwa, yana ji yana gani aka tasa ƙeyarsu zuwa ofishin 'yan sanda. Mummunan haɗari ne ya afku, wanda rabon da a samu faruwar irinsa don kafin gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i ya gyaran tituna a gurare daban-daban. Wani mai mashin ne ɗauke da fasinja ɗaya da yake ta sharar bala'in gudu. A ƙoƙarinsa na yau wani mai trailer overtaking, direban trailer a fusace awon gaba da su. Bayan cili da aka yi da su gefe ɗaya, mashin ɗin ta ɓangaren salansa ya danne ɗaya daga cikinsu. A ƙoƙarin direban na ci gaba da tafiya zuwa inda ya nufa ba tare da ya baiwa waɗanda ya buge ba, ya sake bi ta kan ƙafafuwan wanda salansa ta danne, sannan ya wuce a guje. Waɗanda hatsarin ya afku akan idanunsu, da sauri suka kau da kawunansu suna jan salati da sallallami saboda tsananin munin hatsarin. Hankulansu a bala'in tashe, idan mummunan haɗari ne aka yi, wanda baki ba zai iya misalta muninsa ba. Nan take motoci suka fara faka don duba abin da ya faru. Al'umma annabi da suke zaune a gefen titi kuwa zabura suka yi suka nufi inda hatsarin ya afku. Don ganin wani hali waɗanda hatsarin ya ritsa da su suke ciki, a mace koko a raye. Da kyar suka iya janye mashin ɗin, wanda ya sauka kan ƙirjin wanda tirela ta bi ta kan ƙafafunsa. Wani abin ban tausayi shine yadda salassan mashin ɗin ta yi masa mummunan ƙuna. Irin jinin da ya zuba a wajen kuwa, babu wanda ya tunanin wannan bawan Allah zai rayu. A haka dai aka ɗauke su su biyun da mai jin jikin Da mai ɗan dama-daman aka yi asibiti mafi kusa da su. Ko da suka je asibitin, ƙin kallonsa aka yi saboda babu ɗan sanda a kusa. Dole sai da wasu daga cikin mutanen suka koma zuwa police station mafi kusa, suka taho da 'yan sanda biyu sannan aka karɓe su. Kai tsaye aka tura su A&E, wanda motar ta bi ta kan kafafunsa shi ya fi jin jiki. Shi ɗayan cikin ikon Allah buguwa ce ya yi sosai, sai kukujewa da ya a wasu sassa na jikinsa. Ɗayan ne nashi ya fi muni, babu kyawun gani ko kaɗan. Da haka a dole biyu daga cikin manyan likitocin asibitin suka dira a kan shi suna ƙoƙarin ceto rayuwarsa. Cak, macen likitan ta ja ta tsaya lokacin da idanunta suka faɗa kan fuskar majinyacin da suke tsaye a kan shi. Bayan ɗaya daga cikin ma'aikatan jinyar ta gama goge jinin da ya wanke fuskarsa. Duk a ƙoƙarinsa na ganin ko akwai wani mummunan rauni a fuskar majinyacin. "Kamis!" Ta furta a fili murya ta cike da firgici da maɗaukacin tashin hankali. Sannan a hankali ta saki kayan aikin hannunta suka faɗi ƙasa. Sai kuma ta fara ja da baya tana girgiza kanta a ruɗe. Duk juyin juya hali irin na rayuwa da canje-canje masu girma da ake samu tsakanin jiya da yau, kamannin Kamis na ɗaya daga cikin ababen da take ji a ranta, ko tana hauka tuburan ba za ta taɓa mantawa ba, saboda munin taban da ya barwa rayuwarta. Da mamaki sosai ɗaya likitan da suke aiki tare ya dakata da abin da yake ya tsaya yana kallonta. "Dr. Firdausi," ya kira sunanta a tausashe. "Lafiya? Me yake faruwa?" Ya ƙara da jefa mata tambayoyin. Har lokacin mamakinta bai bar kan fuskarsa ba. Ita ɗin mace ce mai matuƙar ƙoƙari wajen ganin ta kula da marasa lafiya kan jiki kan ƙarfi. Bata kuma cika nuna tsoro ba, komai munin hatsari. Shi ya sa ma kai tsaye nemo ta, saboda ya san ita kaɗai za ta iya taimaka masa fiye da yadda yake tsammani, duk kuwa da lokacin komawar ta gida ya yi. Dr. Firdausi, intern Doctor Center da ke aikin internship ɗinta a cikin asibitin, ƙwarewarta da hazaƙarta da jajircewarta a wajen aiki ya sa tun ma kafin ta gama aikin, a asibitin suka nemi da su ɗauke ta aiki na dindindin. Duk da cewa hakan ba wani babban alfarma suka mata ba, domin medical director na asibitin mai gidanta ne. Ta ji daɗin lamarin sosai kuma ta karɓi aikin da hannu bibbiyu. Haka ta kama aikinta kan jiki kan ƙarfi har zuwa yanzu da ta zama kusan kowane likita da ma'aikatan jinya suna jin daɗin aiki da ita. Ganin bata ma san yana yi mata magana ba, ya sa shi ma ya ajiye kayan aikin hannunsa yana ambata sunanta da ɗan ƙarfi. Ganin haka ya sa sauran nurses biyu da ke tare da su a ɗakin suka taɓa ta, sannan ta yi firgigi. Tana kallon su kamar dai a lokacin ta tuna cewa ba ita kaɗai ce a gurin ba. A karo na biyu likitan ya sake ce mata, "Lafiya? Me yake faruwa?" Idanunta da suka fara canza launi saboda tashin hankali ta ɗaga tana kallonsa. Sai kuma ta kalli mara lafiyan da ke kwance rai a hannun Allah, bai ma san inda kanshi yake ba. "Dakta, ba zan iya wannan aikin ba. Ka nemo wani likitan ya taya ka. Ka yi haƙuri please." Da sassarfa ta juya za ta fice, shi kuma ya saurin shan gabanta a mamakance yana cewa, "Ban gane ba. Kamar ya nemo wani likitan ya kama min? Kina sanar da cewa bayan ƙwarewarki da ya sa kowa ke son aiki da ke, a yanzu haka babu wani likita a cikin asibitin nan sai mu biyu. To ni kan ba zan iya ba. A yau sai dai ka yi mishi aiki kai kaɗai. Idan kuma ya kama dole sai an taimaka maka, nurses su ci gaba da taya ka, ko kuma ka nemi wani likitan ya shigo ya taya ka." Ta yi maganganun da ke nuna ranta ya fara ɓaci da yadda yake neman tursasa ta. Kallanta kawai yake, a zuciyarsa yake ayyana ko dai ga motai, saboda kwata-kwata ya kasa fahimtar inda zantukanta suka nufa. Nan nauyar ajiyar zuciya ya sauke da ya tuna hakan ya saba ɗabi'arta. Wataƙila tana da ƙwaƙwaran dalili na turjewa da ta yi. Da haka ya sassauta murya ya ci gaba da cewa, "Ki yi haƙuri. Allah ya huci zuciyarki. Amma dan Allah ki faɗa min me yake faruwa. Kin san shi ne? Ko kuwa wani abin ne na daban yake faruwa? Ai ko ma menene ina ga ki yi haƙuri ki ajiye shi a gefe. Ki duba halin da yake ciki dan Allah. Mu samu mu cece shi tukunna. Ko ma menene a tsakaninku sai ya zo daga baya." "Ba zan iya ba!" Ta katse shi a zafafe. Sai kuma cikin raunin murya kamar za ta fashe da kuka ta ce, "Da ka san wane ne wannan mugun mutumin, kai kanka da ba za ka taɓa marmarin taimaka masa ba. Ina mai sake tabbatar maka da cewa da ka san abin da ya aikata, da haƙiƙa kai ma ba za ka bani goyon baya in kalle shi ba. Sai dai ka bani ƙwarin gwiwa in bar shi ya mutu." Cike da tsananin mamaki yake kallonta. Da kyar ya iya buɗe baki ya ci gaba da roƙonta ya haƙuri ta daure. Amma fafar ta ƙi. Babu irin magiya da ban bakin da ba su mata ba, amma ta ƙi sauraron su. Ƙarshe ma kukan da take ta riƙewa ne ta fashe musu da shi, sannan ta raɓa ta gefen shi ta fice daga ɗakin da sassarfa. Tabɗija. Wai Hausawa suka ce akwai ranar ƙin dillanci. Wai, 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 Kamis ya fara girba abin da ya shuka. Wannan likitan fa tana ɗaya daga cikin 'yan matan da Allah ya isansu take bin Kamis. Tarƙa shi. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.